Assalamu alaikum warahmatullah. Request ya yi ta yawa cewa in yi bayanin wannan entry model ko kuma in ce entry confirmation. Duk wanda ka kira shi, ko ya zama model ko ya zama confirmation. Wanda na yi posting a jiya cewa idan ka samu V level a higher time frame, to za ka je lower time frame wanda ke bi, wanda shine immediate wannan time frame ɗin. Idan ka samu ya zama broken wannan V level ɗin na higher time frame ya zama broken OCL, to sai ka koma time frame ɗin da yake bi masa na ƙasa, 30 minutes. Wasu kuma suna ganin cewa 15 minutes za ka koma. Sai ka ga idan ya koma maka QM, to wannan yana da higher probability cewa price zai respecting ɗinsa. Amma ka tabbatar yana tafiya tare da market structure. So yanzu na samu mana misali guda a BTC. Bari in yi marking ɗin shi sai in goge, bari in goge komai sai in yi marking ɗin gurin saboda kada ya ɓace min. Ina sauri ne, lokacin sallah yayi. So idan kuka duba, mu koma 4 hour. A 4 hour kai tsaye za ku ga cewa wannan kasuwa tana ta ba mu perfect market structure. Kun gani ko? Nan ya zama an yi breaking structure. Price ya yi testing wannan key level ɗin ya tafi. Aka sake samun break of structure. Price ya sake testing wannan key level ɗin ya tafi. Sorry. Price ya zo respect wannan key level ɗin. Aka sake samun break of structure. Price ya zo ya yi respecting wannan key level ɗin. Ya respecting wannan key level ɗin. So kun ga already muna bullish ne. Muna ta printing higher high, higher low da sauransu. So da aka zo nan bayan price ya yi respecting wannan key level ɗin, idan kuka duba me ya faru? Price ya zo ya yi breaking wannan high ɗin. Kun gani ko? To tun da ya breaking wannan high ɗin, sai price ya sake dawowa ya yi respecting wannan key level ɗin. Kun gani ko? So tun da ya respecting wannan key level ɗin, ko dai mu shiga immediately da wannan level ɗin, ko dai mu shiga immediately nan, ko kuma mu nemi confirmation, mu nemi wato entry a nan. Duk yadda muka ga dama, mu ƙaddara mun yi missing wannan entry ɗin ne. So yanzu ya za mu yi? Ina ne target ɗinmu yanzu? Target ɗinmu zai zama nan in ba mu ɗiba da faɗi ba, ko kuma ya zama wannan. In kuma ka ɗiba da faɗi ka zo nan, to ka ga shi kenan daɗa kai ba labarin ka. So amma preferably first target ɗinka ya zama nan, second ya zama nan. In ka ce tatto. So shi kenan. Yanzu kun ga idan muka zo nan za mu ga cewa muna da apex, ko ba haka ba? Muna da mi? Muna da apex. To mu koma 1 hour mu gani. Kun ga a 1 hour ya zama mi? Broken OCL. Kun ga wannan OCL ne. Ga kuma shi an samu wannan candle ɗin ya yi broken ɗinsa. So kun ga muna da broken OCL. So akwai saɓani, suka ce idan har ka je 30 minutes, to za ka nemi QM. Mun gane ko? So idan ya zama a 30 minutes ɗin ma still broken OCL ne, za ka je 15 minutes. Mun gane ko? Za ka je 15 minutes. So kun ga a 15 minutes da muka zo me muka samu? Sai muka samu ya bamu mi? Ya bamu QM. Kun gani ko? Clean QM yauwa. So yanzu ya za mu yi? Kuma irin wannan stop loss ɗinka zai zama ɗan mitsitsi, irin just some ko 10 pips ka saka ko 20 zai yi. Sai ka yi targeting, wannan shine target ɗinka. Stop loss ɗinka ya zama 20 pips. So kun gani? So wannan shine idan ka zo 4 hour ka samu apex, ka zo 1 hour ka samu broken OCL, sai ka zo 30 minutes ka ƙara samun again broken OCL, to za ka iya dawowa 15 minutes. So ko kuma idan ka samu QM ɗinka a 30 minutes shi kenan. So wannan za ka iya amfani da shi a kowane time frame. Za ka iya farawa daga 2 hour. Idan ka samu a 2 hour sai ka dawo 1 hour, sannan ka dawo 30 minutes, ko kuma daga 2 hour sai ka dawo 1 hour, sai ka dawo, sorry, daga 2 hour ka dawo 30 minutes sai ka dawo 10 minutes. Duk dai yanda ka ga kai yanda kake amfani da time frames ɗinka. Amma dai ana son time frames ne guda nawa? Guda uku.
So kun ga wannan shine best example. Samun wannan entry gaskiya yana da wahala sosai, tsakanin da Allah yana da wahala. Za ka jima ba ka same shi ba, amma dai kuma shi idan ka same shi, to kasuwa tana respecting ɗinsa ƙwarai ƙwarai da gaske, tana respecting ɗinsa. Kuma idan ka samu irin wannan, to za ka iya saka ɗan mitsitsin stop loss. Kada ko ka ji shakka, za ka saka shi. In sha Allah da kasuwa za ta respecting ɗinsa. Amma dai saboda zaman lafiya ka saka mai girma in baka iya taking risk ba tun farko, baka iya sa tight stop loss ba. An gane ko? So ina sauri ne da na ƙara nemo muna misalai, amma ina fatar dai wannan misalin kawai ya wadatar in sha Allah. Eh, idan akwai buƙata zan ƙara wani bidiyo akan wannan entry ɗin. So mu wuni lafiya, na gode.